Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon namu a yau Juma'a 9 ga watan Fabrairun shekarar 2024, inda nake tafi da wasu ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Insha Allah a cikin bidiyon namu ne za ku ji cewa Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi watsi da sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙungiyar Palestinian Gaza suka amince da shi, sakamakon wasu sharuɗa da ƙungiyar ta gindaya da su ba za su iya bi ba. A jiya Alhamis ƙungiyar ECOWAS ta yi zaman gaggawa kan rikicin siyasar ƙasar Senegal da Mali, Niger da Burkina Faso da suka ce sun fice daga ƙungiyar. Gwamnan jihar Neja ya ba da umarnin sakin wasu mata da maza 25 da 'yan sandan jihar suka kama saboda sun gudanar da zanga-zanga kan tsadar rayuwar da ake fama da ita a Najeriya. Kazalika za ku ji cewa wani tsohon dan majalisa a jihar Delta, Najeriya ya mutu yayin da yake kallon wasan ƙwallon ƙafa na AFCON ɗin shekarar 2023 da aka buga tsakanin Najeriya da ƙasar Afirka ta Kudu a ranar Larabar ta gabata. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Ina masu buƙatar a mai musu da NIN slip ɗinsu zuwa na ƙashi, ko kuma kana so ka yi kasuwancin ka rijista a Najeriya, to sauƙi ya zo gare ku. Kamfanin Afan Digital Creator za su muka shi cikin sauƙi, za su iya mayar maka da NIN ɗinka zuwa na ƙashi, za su iya samar maka da bayananka na BVN da NIN ko da ka manta ko kuma canjin suna ko lambar waya. Sannan za su iya wa kasuwancin ka rijista a Najeriya ta hanyar samar maka da CAC certificate cikin sauƙi da rahusa. Idan kuna buƙata a yau ku tuntuɓe su akan wannan lambar waya za ta bayyana akan screen, ko kuma ku masu a magana a WhatsApp. Link ɗin WhatsApp ɗinsu na ƙasan comment section. Kar ku manta da sunan Afan Digital Creator. Sai mun ji ku. Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi watsi da amincewar tsagaita wuta da ƙungiyar Palestinian Gaza ta yi, inda yake mai cewa yin nasararsa a wannan yaƙi a zirin Gaza abu ne mai yiwuwa cikin wata ɗaya. Ma'ana za su iya cimma burinsu na shafa ƙungiyar a cikin wata guda. Sai dai kamar babu alamun hakan. Kalaman nasa ya biyo bayan sharuɗin da ƙungiyar ta gindaya yayin da take martani kan ƙudurin na tsagaita wuta da ƙasar Qatar ta mika musu. Netanyahu ya ƙara da cewa tattauna da ƙungiyar ma bata da ma'ana, sannan ya bayyana sharuɗin da suka gindaya a matsayin abin dariya ko kuma a ce abin mamaki. Ya ci gaba da cewa a yanzu babu wata mafita face cikakkiyar nasara. Ma'anar nasararsa a wannan yaƙi ita kaɗai ce mafita a halin yanzu. Domin idan har suka bar ƙungiyar ta ci gaba da wanzuwa, kamar suna masa tambaya ne yaushe za su kawo harinsu na gaba. Ya bayyana hakan ne yayin da yake ganawa da manema labarai a ranar Laraba a birnin Tel Aviv da ke ƙasar na Isra'ila. A daɗe an yi tunanin cewa ƙasar Isra'ila za ta yi martani mai daɗi game da amincewar ƙungiyar kan wannan ƙudiri na tsagaita wuta. Sai aka samu cikas, su ɗin ba za su iya amincewa da sharuɗin da ƙungiyar ta gindaya ba. Duk da cewa a fili suna ganin irin ƙoƙarin da ƙungiyar take yi na kawo ƙarshen wannan yaƙi, to amma girman kai ba zai basu su amince da sharuɗan ba, duk da cewa su ki shan wuya a ɓoye. Babban jami'in ƙungiyar Palestinian Gazan da ba zan iya nuna muku hotonsa ko kama sunansa ba saboda tsaro, ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa kalaman Netanyahu wani irin nau'i ne na jarumtaka a siyasa, ba kuma dan yana so ba, da kuma nuna aniyarsa na cigaba da tada zaune tsaye a Gabas ta Tsakiya. Wata majiya ƙasar Qatar ta shaidawa gidan jaridar BBC cewa ana sa ran za a ƙara gudanar da wani sabon zaman tattaunawa tsakanin ƙasar Masar ɗin da ƙasar Qatar a jiya Alhamis a birnin Alkahira. Majiyar ta ce ƙasar Masar ta yi kira da ɓangarorin biyu da su nuna sassaucin da ya dace domin cimma wannan sabuwar yarjejeniya cikin ruwan sanyi ba tare da an ci gaba da asarar rayuka ba. Kamar yadda na gaya muku, ƙungiyar ta Palestinian Gaza ta kafa sharuɗa da matakai yayin da take martani ga wannan sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta a ranar Talata. Ga kuma su kamar haka, kamar da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya lissafa. Mataki na farko shine kwanaki 45 na tsagaitawa da wannan yaƙi za su yi musayar ga baki ɗaya mata fursunoni a tsakaninsu. Ƙungiyar Palestinian Gaza za su saki 'yan mata 'yan ƙasa da shekaru 19, su kuma za su saka musu fursunoni mata da marasa lafiya, tsofaffi da ƙananan yara da ke tsare a gidajen yaronsu. Sannan kuma sojojin Isra'ila su janye daga yankunan da suka fi yawan jama'a a zirin Gaza. Bugu da ƙari su fara sabunta musu asibitoci da guraren 'yan gudun hijira da suka lalata. A mataki na biyu na tsagaita da wannan yaƙi, sun ce za su yi musayar mazajen Yahuda da ke tsare a hannunsu daga baki ɗaya Falasɗinawa da ke tsare a gidajen yarin Isra'ila. Wannan mataki ne kuma sojojin Isra'ila za su fice daga Gaza ga baki ɗaya. Mataki na uku wanda shine na ƙarshe, za su yi musayar gawawwaki a tsakaninsu. Waɗannan su ne sharuɗa da matakai da ƙungiyar Falasɗinawan Gaza ta ginda da Isra'ila ta ce ita ba za ta iya bi ba. Kuma ni ban ga aibu waɗannan sharuɗa ba, tunda sun ce ba za su yarda a kafa ƙasar Falasɗinu ba, to ina ga ya kamata a ce sun amince da wannan buƙatu idan har suna so a kawo ƙarshen yaƙin. Abinda ƙungiyar Falasɗinawan Gaza kawai take so shine a sakan musu mutanen su, su ma su saki waɗanda suke riƙe da su. Wannan sabuwar yarjejeniya da idan har ɓangarorin biyu suka yarda, za ta ba da damar ƙaruwar shigar da kayan abinci da sauran kayayyakin agaji cikin yankin. A ƙarshe ƙungiyar Falasɗinawan Gaza ta bayyana cewa ƙarshen kwanaki 134 na zagaita da wuta za ta yi nazari tare da yin shawarwari na kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗaya har abada. Tun daga lokacin da aka fara wannan yaƙi zuwa yanzu dai sama da Falasɗinawa 27,000 ne suka riga mu gidan gaskiya, sama da 60,000 kuma sun jikkata. A yanzu dai tunda Netanyahu ya ce ba zai yi amincewa da waɗannan sharuɗa ba, sai a zira masa ido a ga matakin da zai ɗauka. Amma ko ya ƙi ko ya so, Ko mai yayi farko, ƙarshen sa nan zuwa. Ministocin harkokin wasan halarci wajen taron. Ƙungiyar ta ECOWAS ta buƙaci ƙasar Senegal, ɗaya daga cikin ƙasashen mambobinta, da ta koma kan jadawalin zaɓenta na farko. Amma tuni masu sukan lamarin ƙungiyar suka fara nuna shakku kan yadda ƙungiyar ke ƙara nuna rashin amincewa da mambobinta. Rikicin ƙasar Senegal ya ƙara kawo shakku kan ayyukan ƙungiyar ECOWAS tsawon shekaru 50, musamman bayan gargaɗi da ta yi tare da tsoma baki kan sha'anin juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasar Nijar, ba tare da nuna wata alama na dawo da ƙwararren shugaban ƙasar ba. Ita dai wannan ƙungiya ta ECOWAS an kafa ta ne a watan Mayun shekarar 1975 a jihar Lagos da ke Najeriya, kuma tun da wannan lokaci mamba ɗaya ce ta fice, wadda ita ce Mauritania, ta fita ne a shekarar 2000. Rikicin siyasar ƙasar Senegal shine abin da ƙungiyar ECOWAS ba ta buƙata a yanzu. Kamar yadda mai bada shawara akan harkokin siyasa a ƙasar Benin, inda Joseph, ya bayyana a kamfanin dillancin labarai na AFP, ya kuma ƙara da cewa ƙungiyar ECOWAS ba ta da wani ƙarfi a wannan ɓangare. A cikin wannan mako ne dai aka gudanar da gagarumar zanga-zanga a ƙasar Senegal bayan shugaban ƙasar Macky Sall ya sanar da ɗage zaɓen shugaban ƙasa na ranar 25 ga watan Fabrairu zuwa ƙarshen shekara, 'Yan sa'o'i kaɗan kafin a fara yaƙin neman zaɓe. Sannan kuma an yi gagarumin rikici a ɗakin taron majalisar dokokin ƙasar yayin da ake kada wuri akan ƙudurin ɗage zaɓen. Bayan haka ƙungiyar ta ECOWAS ta gargaɗi shugaban ƙasar Macky Sall kan yunƙurin lalata kundin tsarin mulkin ƙasar, inda ya bijire wannan gargaɗi nata, amma dai ba a san abin da ƙungiyar za ta yi a kai ba. Inda manazarta suka ce ƙarfi ɗaya ƙungiyar take da shi, wanda shine ɗora takunkumin kasuwanci a kan ƙasar Senegal kamar yadda ta yi wa Mali da Niger. Dangane da tattaunawar da suka yi akan ficewar Mali, Niger da Burkina Faso da ƙungiyar kuma, ga abin da ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Maitama Tuggar ya bayyana.
Niyya da wasu ƙasashe mambobin ECOWAS suka ƙudiri niyyar fita abin takaici ne, ba so haka ba. Duk da haka za mu ci gaba da ƙoƙari yadda in Allah ya sa Allah ya ganar da su, za su ci gaba da zama a matsayinsu na mambobi na ECOWAS. Fatanmu shine za a yi amfani da diplomasiya, 'yan uwanmu ne, muna ƙaunar su, a shawo kansu a ci gaba da zama a cikin ECOWAS. Aka ce wasu ƙasashe sun fita, ma'ana suna son 'yan al'ummarsu da suke zaune suke cinikayya suna rayuwarsu a wasu ƙasashe duk su koma kenan. Idan aka zo ana cinikayya tsakanin ƙasashen nan, duk sai an biya haraji. Saboda haka rayuwar ba wai daɗi za ta ƙara ba.
Hakan dai na nuna cewa gwamnan jihar Neja Umaru Bago ya ba da umarnin sakin mutane 25 mata da maza da 'yan sandan jihar suka kama saboda sun gudanar da zanga-zangar nuna adawa da matsalar tsadar rayuwa da Najeriya ke fuskanta a ranar Litinin a garin Minna. Kwamishiniyar yaɗa labaru ta jihar Hajiya Binta Mamman ta shaida manema labarai cewa cakuɗuwar da masu zanga-zanga suka yi mata da maza ita ta kai ga cafke sun da 'yan sanda suka yi. Ta ƙara da cewa a jiya Alhamis kuma gwamnatin jihar ta ba da umarnin sakin su gabaki ɗaya, a ciki har da wata da ake kira Aisha Jibrin da aka ce ita ta jagoranci zanga-zangar tare da wasu 24 mata da maza, a yanzu kuma suna wajen iyalansu a cewar ta. Ta ci gaba da cewa waɗannan masu zanga-zanga dai ba su nemi izinin hukuma ba kafin su fara, sannan kuma zanga-zangar tasu ta yi sanadiyar lalata dukiyoyin al'umma, amma duk da haka ta nemi afuwar iyalan waɗanda aka kama. Sannan ta ce gwamnatin jihar za ta ci gaba da mai da hankali wajen kare haƙƙi da 'yancin 'yan ƙasa. Laifin waɗannan bayan Allah dai shine sun nemi gwamnatin jihar da ta tarayya da su wani abu wajen shawo kan matsatsalun da Najeriya ke fuskanta da ya haɗa da tsadar rayuwa da tsaro. Allah ya kyauta. Wani tsohon dan majalisa da ke wakiltar Ika a jihar Delta mai suna Dr. Cairo Ojougboh ya mutu a ranar Laraba yayin da yake kallon wasan kusa da ƙarshe, wato semi final na AFCON ɗin shekarar 2023 wanda aka buga tsakanin Najeriya da ƙasar Afirka ta Kudu. A cewar waɗanda suke kallon ƙwallon tare, a lokacin da ake buga penalty a wasan ne kawai sai aka ga ya yanke jiki ya faɗi. Daga nan ne kuma ya baƙunci lahira. Har yanzu dai babu wani cikakken bayani akan lamarin da ya jawo mutuwar tasa. Shin ko yana da wata cuta ne? Allah kaɗai ne masani. To masu kallon, duka duka dai a nan na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane da labaran mu? Haɗu da kuma kasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share na wannan bidiyon, sannan ku subscribe idan kuna kallon mu daga YouTube ne. Ku ba mu gudunmawa ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bako Data Sub domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya garza zuwa Play Store domin sauke ta akan wayanku na Android, masu iPhone kuma link ɗin website ɗinmu na kasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai akan kari. Ni ne naku ba shi ke cewa sai Allah sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.